Fitaccen ɗan wasan damben nan ɗan ƙasar Birtaniya Anthony Joshua ya doke ɗan wasan damben nan ɗan asalin ƙasar Kamaru Francis Ngannou a fafatawar da suka yi a ƙasar Saudiyya. Joshua mai shekaru 34 ya doke Francis Ngannou a turmi na farko da na biyu da suka fafata. Ɗan wasan na ƙasar Kamaru ya sha kashi ne a lokacin karawar tasu, inda har ya buƙaci kulawar lafiya. Karawar Joshua da Ngannou dai wani zakaran gwajin dafi ne akan abin da zai faru tsakaninsa da Fury, kuma nasarar da Joshua ya samu wata manuniya ce ta fatan ƙara tabbata gwarzo a wasan damben Birtaniya. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Najeriya na neman wanda zai maye gurbin muƙamin manyan kocin ƙungiyar Super Eagles da kuma ƙungiyar Golden Eaglets. Hukumar ta wallafa hakan ne a shafinta na intanet. Wannan matakin kuma dai na nuni cewa kwantaragin Jose Peseiro ya kawo ƙarshe a matsayin kocin Super Eagles tun a watan da ya gabata. Hukumar ta NFF ta buƙaci masu sha'awar muƙamin da ke da cancanta da gogewa da kuma masaniya akan harkar ƙwallon ƙafa ta Afirka da su nemi wannan gurbi. Peseiro ya samu damar sabunta kwantaragi bayan da ƙungiyar Super Eagles ta zarce matakin wasan kusa da na ƙarshe a gasar kofin nahiyar Afirka kamar yadda hukumar ta tsara masa. A yanzu dai tattaunawar da aka yi tsakanin kocin ɗan ƙasar Portugal da hukumar ta NFF ba ta kai ga nasara ba saboda kasa cimma matsaya kan albashi. Ana dai ci gaba da muhawara akan ko kocin da zai jagoranci tawagar ya kasance ɗan Najeriya ne ko kuma ɗan wata ƙasar ta waje. Ukashatu Ibrahim Wakili, labaran wasannin NTA.